An kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An zubar da jinin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba tare da jin kunyarsa ko jin kunyar tsoron Allah ba. Dole ne mu fito mu nuna baƙin cikinmu da jimaminmu bisa wannan ta'addanci da waɗannan azzalumar jama'a suka yi a janabin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan jikokin fa al-Imam Hussein kusa ne ya ƴan uwa. Su suke cin muƙami biyu a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ƴaƴansa ne kuma su jikokinsa ne. Kamar yadda yake faɗa a cikin wani hadisi yana cewa Allahumma ha'ula'i ibnaya wa ibnaya ibnati. Allah, waɗannan ƴaƴana ne kuma ƴaƴan ƴata ne. Allah, ina son su, ka so su. Allah, ka so duk mai son su. Amma duk da wannan makanin na wannan jikan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ɗan uwa, haka wasu mutane da suke ikirarin musulunci, suke ikirarin biyar shugaba, suka zo suka yi layya da jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To da yawa sukan ɗau wannan matsalar a matsayin matsala ce ta ɓangare, wanda haƙiƙanin gaskiya wannan ba matsalar ɓangare ba ce ba. Wannan matsala ce ta imani, matsala ce ta muminai waɗanda suka amsa wa shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaskiyar amsawa. Saboda haka wanda kaga ya fito yana nuna damuwarsa, lallai akwai alamar cikar imani a cikin zuciyarsa. Wanda kuma kaga yana suka, wannan ya tabbatar maka ko a wannan lokacin zai kasance ne a cikin tawagar da suka kashe al-Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Haƙiƙa ‘yan uwa, annabi ya nuna damuwa. Haƙiƙa wasu ruwayoyi sun tabbatar da annabi ya zubar da hawaye lokacin da ya sami wannan labari na cewa za a kashe al-Imam Hussein. To ashe kenan ba laifi ba ne ba mai nuna damuwar. Ashe kenan mai zubar da hawayen ba laifi ne ba, tunda shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi. Dole ne mu fito mu nuna wa duniya ba ma jin tsoronta wajen nuna goyon bayan mu wajen wato yaƙi da maƙiya jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole ne mu fito a zahiri mu nuna muna goyon bayan jikokin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna taya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam jimami, kuma muna yi masa ta'aziyya. Wannan al'amari ya munana. ‘Yan uwa, wannan yana daga cikin karatun da nake jin nauyi ko kuma ban san karanta shi. Amma a wannan filin ‘yan uwa sai da Imam Husaini ke tuna musu, ni ne fa Husaini ɗan Fatima ‘yar Annabi Muhammadu. Ni ne Husaini ɗan Ali ɗan Abi Talib. Suka ce mun sani wallahi ba mun manta ba ne ba, amma kai ba za ka ba mu kuɗi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haka ‘yan uwa aka zubar da jinin jikokin manzo Allah. Amma yau wai duniya tana so a yi shiru. Yau wanda ya fito ya nuna yana tare da al-Imam Hussein shine zaka ji ana yi masa maganganu. Yau wai nuna damuwa da kisan Imam Hussein shine zai zama sabo ko bako jikan Annabi Muhammadu. Ina wannan al'ummar take dosa ne? Ina wannan al'ummar take nufi ne? Duk abin da ya raɓi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajibin mu ne kishinsa. Wajibin mu ne nuna damuwa a kansa. Allah yana cewa man qatala mu'minan muta'ammidan fajza'uhu jahannama khalidan fiha. Wanda ya kashe mumini da gangan to sakamakonsa wutar jahannama ne, zai dawwama a cikinta. Yaya kuke tunanin wanda ya kashe shugaban muminai kuma al-Imam Hussein alaihi salam? Ɗan uwa, na ce muku annabi ya yi jimami, annabi ya nuna damuwa, annabi ya zubar da hawaye. Ga wasu kaɗan daga cikin hadisai da na fito mana da su, waɗanda na ba da su ne ko zan kawo su ne kawai don ƙara wa masu imani imani. Amma na tabbata su munafukai za su ci gaba da yin harkar su ne ta munafurci. Muna tare da al-Imam Hussein, babu kuma ruwanmu da kasan da wani maƙiyi ko wani munafiki zai saka mu a ciki. Ya rage nasa, dan mu ba shi muke bi ba, muna bin annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Dan uwa, hadisi na farko hadisin Ummul Fadl ne, ta ce wata rana na shiga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai nake cewa da shi, ya Rasulullah, haƙiƙa jiya da daddare na yi wani mummunan mafarki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, me kika gani? Sai ta ce, ya Rasulullah, abun ya tsananta. Ta ce, gaya min dai me kika gani? Ta ce, ya Rasulullah, mafarki ne a jiya da daddare.
Kamar wata tsoka daga jikinka ta yanko ta faɗo akan cinyata. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ra'aiti khairan, lallai kin ga abin alkhairi. Fatima za ta haifi ɗa namiji kuma zai sauka akan cinyarki. Ta ce haka kuwa aka yi. Sai da Fatima ta zo haihuwar Imam Hussein, akan cinyata ya sauka. Ta ce bayan wani dogon lokaci wata rana na shiga da al'imam Hussein wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai na ɗora masa shi akan cinyarsa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗan baru da kallona, can kuma sai na ga ya dawo yana hawaye. Nana Ummul Fadl bint al-Haris ta ce sai na ce bi abi anta wa ummi ya Rasulullah, fansar mahaifina da mahaifiyata, me yasa ka kuka? Sai ce mata atani Jibril alaihi salam, yanzu mala'ika Jibril ya zo min, fa akhbarani, ya bani labari, anna ummati, cewa al'ummata, sataqtulu ibni hadha, za ta kashe wannan ɗan nawa. Fa qultu, ana Ummul Fadl ta ce, hadha, wannan ɗan naka? Qala na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai shi. Ya ce har Jibrilu ma ya zo min da ƙasar gurin jaji. Wannan hadisi Imam Hakim ya rawaice shi a cikin Al-Mustadrak, kuma ya ce hadisin sahihi ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim. Juz'i na 3 shafi na 176 da shafi na 177. Imam Al-Baihaqi a cikin Dalailin Nubuwa juz'i na 6 shafi na 468. Yan uwa kuna ji, Annabi ya zubar da hawaye akan wannan al'amari, Annabi ya nuna damuwa. Yau kuma wanda ya zo ya zubar da hawayen ya nuna damuwan kuma ana ba shi suna. To ‘yan uwa, ya rage ina ku, wa za ku zaɓa? Shin za ku taya Annabi jimami ne ko za ku ji kunyar maƙiyansa munafukai, waɗanda ko a zamanin suka bayyana suna daga cikin munafukai, tsatsan munafukai ne su? Dan soyayyar iyalin manzon Allah imani ne, su kuma munafurci ne. Ruwan sallallahu alaihi wasallam ya ce man abu qada ahla baiti a wani ruwayan fa huwa munafiqun. Sai ruwayar Ummu Salama, yan uwa. Nana Ummu Salama ta ce wata rana Imam al-Husayn ya shiga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce da na shigo sai yake cewa da ni, inna Jibril alaihi salam, haƙiƙa mala'ika Jibril alaihi salam atani, ya zo min bi turbatin lati taqtulu alaiha, ya zo min da ƙasar da za a kashe al'imam Hussein a kanta. Fa akhbarani, ya bani labari, anna ummati taqtulunahu, cewa al'ummata za ta kashe al'imam Hussein. Wannan hadisin Ibn Abi Shayba ya rawaita a cikin musannaf nashi, juz'i na 21 shafi na 284. Ibn Abi Asim ya kawo a cikin Al-Ahad wal Mathani a juz'i na 1 shafi na 309. Imam Tabarani ya kawo a cikin Mu'jamul Kabir juz'i na 3 shafi na 115. A wata ruwayar daga Ummu Salama ta ce wata rana Manzo sallallahu ya zauna a cikin ɗakina. Faƙala, sai ce, ina Jibril alayhi salam, haƙiƙa mala'ika Jibril alayhi salam, kana ma'ana fil baiti, yanzu haka yana tare da mu a cikin wannan ɗakin. Sayyidina Rasulullahi dan gatan Allah yana zaune, mala'ika Jibril na zuwa ta yashi hira. Faƙala, sai ce bayan dogon hadisi sai ce haƙiƙa mala'ika Jibril ya ce min, inna ummataka, haƙiƙa al'ummarka, sataqtulu hadha bi ardin yuqalu laha Karbala, za ta kashe wannan ɗan naka a wata guri ko wani bigire da ake ce da shi Karbala. Imam Tabarani ya fitar a cikin wato Mu'jamul Kabir nasa juz'i na 3 shafi na 115. Abu Nu'aymin a cikin Ma'rifatus Sahaba juz'i na 2 shafi na 666. Sai ruwayar Nana Aisha. An karɓo daga Nana Aisha ta ce wata rana manzo Allah ya zauna, sai Imam Hussein ya zo ya zauna akan cinyarsa. Sai mala'ika Jibril ya zo sai ya ce masa, wannan ɗanka ne? Sai manzo Allah ya ce masa na'am. Sai ya ce lallai al'ummar ka sataqtuluhu ba'daka, al'ummar ka za ta kashe shi a bayanka. Wannan Imam Tabarani ne ya ruwaita a cikin Mu'jamul Awsat nashi juz'i na 6 shafi na 249.
Yan uwa, da sauran littattafai na sunna duka sun kawo wannan hadisi. Yan uwa, kamar Imam Ahmad a cikin Musnad nashi juz'i na 21 shafi na 172, kamar Imam Al-Bazzar a cikin Musnad nashi juz'i na 5 shafi na 177, kamar su Ibn Hibban a cikin Al-Ihsan juz'i na 15 shafi na 142, duka sun kawo a ruwaya makamanciyar wannan. Ban kawo abin da ya zo a cikin Zawa'idu na Fada'ilus Sahaba ba da sauransu. Jama'a, in dai dalili ne yake sa a yi abu, to ga dalili na kawo muku. Annabi ya yi kuka, annabi ya nuna damuwa. Na ma takaita, lallai na ga alama ya kamata mu haɗu ne a cikin littafi da zan gabatar akan wannan matsala. Ba ma jin tsoron abin da za ku kira mu, saboda mu annabi muke ganin girma, mu annabi muke so, mu annabi muke kishi. Damuwar annabi damuwar mu ce, haka za rahar annabi rahar mu ce. Inda annabi ya damu za mu nuna damuwa, inda ya zubar da hawaye za mu zubar da hawaye, inda ya farin ciki za mu yi farin ciki. Ba kuma ruwanmu da wani abin halitta. Muna tare da Al'imam Hussein a duniya. Allah ka tashe mu da Al'imam Hussein a lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.